Gwamna na jam'iyyar APC, shugaban jam'iyyar APC na jiha da ke nan, da sauran manyan baƙi da ke nan. Da Allah, ba kamfen muka zo ba, ba kamfen bane ba.
A fara daga yau.
Ɗan takarar gwamna ne ya zo ƙaramar hukumar Mashi ya yi godiya ga masu ruwa da tsaki da uwar jam'iyya da shugabannin ƙaramar hukumar Mashi da masu riƙe da muƙaman siyasa a ƙaramar hukumar Mashi. To, abinda muke so ku sani, tun daga ranar da aka gama zaɓen ɗan takarar gwamna, jam'iyyar APC ta koma ɗaya. Duk ɗan siyasa ya san in ya shiga takara su 10, dole mutum ɗaya zai samu. To, idan mutum ɗaya ya samu, idan mun ji kana cewa a baka haƙuri ko ba a yi maka daidai ba, to mun san akwai wani abu kenan. So mu jam'iyyar APC muke yi, kuma muna nan APC zami tun daga sama har ƙasa. Da girma ɗan takarar gwamna, muna so mu sanar da kai, ƙaramar hukumar Mashi, daga da aka gama zaɓen firamare muka yi mubaya'a. Daga da aka gama firamare, ƙaramar hukumar Mashi mun yi mubaya'a ga shugabancinka. Kuma in Allah ya yarda za mu yi bakin iyayenmu. Ga ɗan majalisar jiha tare da ni, jam'iyya tana nan, kuma duk siyasar APC a ƙaramar hukumar Mashi kwara ɗaya ce. In an zo ma da wani ya ce ma ana rarraba, to shi ya ware ya rabu da mu. Amma mu da ke tare da al'umma muke sanin me al'umma suke ciki. So mu muna jam'iyyar APC, kuma za mu yi mai girma gwamna na jam'iyyar APC, za mu yi shugaban ƙasa Tinubu, za a yi ɗan majalisar tarayya na Mashi Dutse, za a yi Nasiru Sani Zangon Daura a matsayin sanata. Kuma duk wanda ya tsaya takara a APC za mu yi shi bakin rai bakin wama. So zan takaita jawabi na, wannan shine abin da ya tara mu, ba yaƙin neman zaɓe ba. Mun gode.
Mun gode ƙwarai.